Iya ba, da uku ka tallafa maka biyu wanda a san ka yanki ce. Annabi ne muradin Allah na lafiya. Shajira shakira shabege ai daga kan ka aka maka amada ya ce in kanka kamar dai ummata ya kullu. Kulotan da nake wajenka da kanka ko sakan ɗaya tilo da gaban ya ce na dore a zabo kukunci. Annabi da isar miki na tunai roƙo da sunan lahi. Domin faɗi ba da mijinta Imamu Aliyu asalin lahi. Annabi na isa da ido kamar kyautar mukamin ruhi da tsarkin zuciya ka haɗa ni in zama kamiliyantacce. Annabi dan isar wurawa da shamti jana amadinaka domin wasu aboka da bilan dan wasani don ka aboka da ba tauyu akbar ne ban kowar da zan iya ɗauka yadda da ni mu zauna tare in kalle ka har mi zance. Annabi ne muradin Allah zauna lafiya yantacce. Sini farin gani sini albukutar muna yabo ka ne. Sini kana gaban mu muna ba ka wuta ba ta ci mu ba.
Muna yabo gunka ne.
Ya ahadin wani jalla sarki mai iko gaba ayinsa ne, na bi da agaji alwali dan nima babawanka ne. Kai mani tallafi don sabida Rasulallahi manzan ka ne. Na san wanda du yayi riko da Rasul ba zai wulaƙanta ba.
Sidi Al-Mukhtar muna yabo gunka ne.
Salamu alaika tajil arusi Ahmad garkuwar muminai. Salamu alaika fahaman mufaqad dahe taskar ma'adanai. Ba da kai ba da mun shiga uku mun ga ta kai tsawon zamanai. Wannan arziki ya yalwata ba wanda bai wadace shi ba.
Sidi farin gani Sidi Al-Mukhtar muna yabo gunka ne. Sidi kana gaban mu muna bayan mu da dace ba.
Sini farin gani sini almukutar muna yabo mun kabe. Ya ila usiran da babu shi kage shi sabo ka aza shi daga wanda ka aiko ta goma shi dan ya san rahama ga kulli alamin. Wasu baituka ingantattu nake so na tatattu nan ga shugaban ka sai ta ka tallafe ni Allah guda. Wasu kare tsori ana yi sallama ga koriyar babba ta darami da haidarin duba daga nesa ba a yi kama ta saba a kusa ba kamar sai na da kai. Yawan wani kai ne garkuwa a ko'ina da ƙasar ka nake rawa. Kai ne garkuwa a ko'ina da ƙasar ka nake rawa. Ya tabaraka Allah mai duka kai da sanya farkon mai cika subhanaka sarkin tsarkaka. Sai tana da ina duka maka fagen yabon ga ka babu gudunmuwa. Kai ne garkuwa a ko'ina da ƙasar ka nake rawa. Na yi salati mai yawa adadin iska mai guruwa kuma aikin da bashi sufantuwa. Shugaba mai ɗauke damuwa mai sa zukatu su samu nutsuwa.
In ba a sa su ba, ce ne masa san bai cika ba, alihi na saka zan farko ba, na sahabbai ban mance kuma, mai kin wannan ya shiga damuwa. Ali kai ne da kuwa a ko'ina da kusan da kake rawa. In je ne Maroko da shaniya, a gidan tauraron duniya, Shehu Ahmadu mai Tijaniya. Guziri ya kare tun jiya, ka bani Shehu Madina nake zuwa. Daga nan ba inda ke tafiya, har kaula ka ba wata gajiya, duk kusa kai na ba ta iya. Daga haka kausin duniya, ya bincike cikin jirgin da nake hawa. Kai ne garkuwa a bayan ka ga kusa da nake hawa. A zo da sirrin sirrika, ya ci da sirrin wanka, duka alkawari da aka cika. Ya rage mini ne bayan haka, sai dai madadi ta karuwa. Shugaba na yi tawassuli da sahabin ka sayyidina Ali, taimakan ka yara abu Ali, ka isar mani ga masu isgili, ka daga daraja ta ta karuwa. Ali kai ne garkuwa a ko'ina da masu ka nake rawa. Ina ciki kullum ban kake, har zo duniya dan kan kake, da matattu ma bai wa kake. Shugaba ya waye ko nake kayar da annabi gurin ka saduwa. Salamu alaiki sayyada.